Ina so ɗan ƙara fashin baƙi akan ƙungiyar Arewa Gyara Kayanka Movement. So ƙungiyar Arewa Gyara Kayanka Movement ƙungiya ce wadda za ta wayar da kan al'umma, especially ma mutanen da suke arewa. Kada mutum ya dunƙule a gida ya ce komai gwamnati ce za ta mai. Ka riƙa narka gwamnati ashar, ka riƙa narkawa shugaba ashar. Ba daidai ba ne ni a ganina.
Kuna dai so kenan matasa su tashi su tsaya da ƙafafunsu.
Yauwa, tashi ka tsaya da ƙafarka da kuma taimakon wani na ƙasa da kai shine Allah zai taimake ka. Amma in baka taimaki na ƙasa da kai ba, to babu yadda za a yi na ƙasa da kai shi ma idan wani abu ya same ka ya ji tausayin ka. Gwamnati ba ita take wa ɗan a talakanta komai ba, ita dai wasu abubuwa take ɗauka daga cikin abubuwan da ya kamata ta yi, ta yi iya bakin ƙoƙarinta, saboda ɗan adam ba iya masa.
Kowane ƙoƙari kuke yi wajen ganin kun kawar da wannan matsala?
Eh to, ƙoƙarin da ake yi na farko shine idan kana da arziki a cikin unguwarku, ka kasance 'yan unguwarku suna morarka. Kada ya zamana cewa kana da arziki daga kai sai 'ya'yanka. Hakika an ka fito daga cikin gida, 'yan unguwa za su riƙa jin haushinka defensively, duk da ba su suka nema ma ba, amma in kana taimakon su, Allah zai ƙara taimaka ma, yana ƙara buɗawa.
Ku kuna taimakawa wasu?
Ana taimakawa sosai ma kuwa, saboda jagoran wannan tafiya mai girma Dauda Kahutu Rarara, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, shine jagoran tafiyan nan. Sannan kuma duk wanda ya san shi ya san yana taimaka al'umma, sai dai idan baka yin sa za ka ɗauke sa a matsayin yana yin abin da ba daidai ba.
Ana ganin kamar fa ku wannan ƙungiyar taku iya 'yan wanda kuka zaɓa kuke iya yi wa, ba wai al'umma kuke yi wa baki ɗaya ba. Me gaskiya haka?
Wannan ƙungiyar ba iya ta ɗan siyasa ba ce ba. Asali ma idan za ka yi posting ba a so ka danganta ta da siyasa ko wani abu. Ƙungiya ce wadda za mu taimaki kanmu gabaki ɗaya. Ba a so ma ka dinga danganta ta da siyasa, saboda kowa zai more ta insha Allah idan har ka tsaya ka fuskanci abin da ƙungiyar take.
Ai sauran mutane suna ganin kamar iya 'yan APC ne kawai kuka bi kuka kewaye ta baki ɗaya.
Eh to, the firstly dai 'yan social media, tunda dai wanda ya ɗauko wannan ƙungiyar mai girma Dauda Kahutu Rarara shi ya ɗauko ta. Ƙungiya ce wadda za ku zo ku yi aiki tsayin daka. So shi sa ya ce a ebo mutanen da suke yin waƙoƙinsa standard, saboda duk lokacin da wani abu ya zo wanda mutane za su amfana, waɗannan mutanen da ba biyan su za a yi ba, saboda Allah daman suke yi, su za su zo su tallata wannan abu a cikin social media.
Akwai ƙorafe-ƙorafe na ganin cewa wasu suna fitowa su jajirce su yi abin da aka ce, daga baya kuma sai a zo a rasa matsaya, sai a ga kamar an ware wasu ne kaɗai aka yi, su kuma da suke ganin sun ƙoƙarta duk ba a yi musu wani abin a zo a gani.
To a cikin wannan ƙungiya duk wanda kaga yayi wani abu a ciki ko kuma an sa shi yayi, so daman yana yi ne saboda Allah, ba dan a bashi wani abu ba, ba dan a ba da ko sisi ake yin ta ba.